Wani case da na yi, miji ne ya santa da kishi, shi kuma kishi na burge shi, ai ta faɗa a kansa yana burge shi. Daga jaga ta buɗe waya ta yi kaza, ta buɗe, bari ba ku labarin nan ku ji. Namiji haka yake, idan kika ba shi fuska ɗaya a rayuwa, kika ba shi fuska ɗaya, to kin gama, kin cuta kanki. Idan yana anticipating ɗinki hauka zaki, ki je ki kwanta ki ce masa sanda zuwa, ki masa gayan da bai taɓa zata, zai rikice ya ce me kike nufi? Zuciyar shi ba zai taɓa kwanciya ba. Ta saba masifa, ita ne kullun case a buɗe, ta buɗe waya, ita ne kullun kaza. Na ce mata ke natsu, zai yi aure, zai yi kaza, tana ta kuka, tana kuka, zai yi aure, zai yi kaza, zai yi aure. Eh, na ce ki je ki ba wa Allah zabi, ki yi haƙuri ki danne. Ya buga aka kawo kaya, ta je ta yi kaza, yana ta mamaki. Wallahi wallahi ƙarshe dai na auren yake saboda ya tsorata. Kun san me yasa? Tsoro yake cewa kar tana plan za ta kashe shi. Eh, saboda ya san ta masifaffiya, shekara da shekaru kana nan da mata masifaffiya tana haɗa masifa. Rana ɗaya za a mata kishiya, ga kishiya ga komai za a mata, kuma ta daina wannan masifa. Ba abun tsoro ba? Abun tsoro ne. Kun ga ta canza face. Da ta canza face sai aka samu mafita. Ya tsorata, ya ce ni kan baka jin wani abu ne da wannan auren? Ta ce ba na ji. Kun ga ɗaya. Na biyu, na san matan da mijinta zai aure, muna ganewa, tana business irin tana sai da royal beds ɗin nan, royal furnitures in short. Ɗakin da take ajiye kayanta, ta ajiye kaya wurin ta tara. Yana ta yi, ya ɗauki waya yayi a gabanta, ita kuma ta fito da kuɗi tana girgawa. Ya ɗauki waya ya girta, "Sweetheart, I love you, I kaza, I'm going to miss you." Ka Allah Allah nake ki zo gidan, kamar bata gan shi ba. Ya buga ya rawa. Abin duniya da ne, sai ya je wurin mamanta. Sai ya ce wa mamanta, ni wannan yarinyar naki kaman ba ta da zuciyar ɗan adam. Yaya ko kishi ma ta nuna tana so na, zan yi auren nan komai bata ce ba, kaza kaza. Mamanta ta kira ta, ta ce mata dan Allah ko na ƙarya ki? Ta ce mama ba zan yi ba. Idan dai don ne, ta ce mama ba zan yi ba. Aka buga, da ya zo ya ba ta haushi mana, sai ɗakin da ake sayar da kayan, sai ya ce mata ki ba ki kwashe kayan ki da kike sayarwa wannan ɗaki, zan yi amfani da ɗakin. Ta ce masa to. Da ya tafi ta yi kuka, ta rasa yadda za ta je, ta kira yarta a Kano. Sai yar sai ta ce mata in kayan zai ɗauki tirela ki sashi a cire ki bayar kawai a kawo mu. Aka kwashe, kafin ya dawo an clearing ɗaki, an kulle. Ya ga wannan bai yi ba, sai ya ƙwace wayanta. Wannan ne ta kira namiji kenan ai. Ke kuma baki da waye, kullum kina bashi fuska ɗaya, ajiye waya ki ɗauka, me zaki da wayansa? Kabarinsa daban, naki daban. Ya je in ya ga dama ya tara duk karuwan duniya ya je ta zina da su. Kabarin ki daban, nashi daban wallahi. Idan an je ke zaki fuskanci Ubangiji shi kadai, ya je can ya tara abin da ya dame shi, ta ran da Allah ya tona masa asiri zai ji da wannan. So shi ne problem din. Shi ne ke kin san ke ba yar iska ba ne, kin san ke ba mazinaciya ba ne. Duk wanda ya ɗiba da zafi ina zai kai? Amma ki masa fatan alkhairi, ki masa addu'a Allah ya yi masa. Muna ganewa? Wani case da na yi, miji ne ya santa da kishi, shi kuma kishi na burge shi, ai ta faɗa a kansa yana burge shi. Daga jaga ta buɗe waya ta yi kaza, ta buɗe, bari ba ku labarin nan ku ji. Namiji haka yake, idan kika ba shi fuska ɗaya a rayuwa, kika ba shi fuska ɗaya, to kin gama, kin cuta kanki. Idan yana anticipating ɗinki hauka zaki, ki je ki kwanta ki ce masa sanda zuwa, ki masa gayan da bai taɓa zata, zai rikice ya ce me kike nufi? Zuciyar shi ba zai taɓa kwanciya ba. Ta saba masifa, ita ne kullun case a buɗe, ta buɗe waya, ita ne kullun kaza. Na ce mata ke natsu, zai yi aure, zai yi kaza, tana ta kuka, tana kuka, zai yi aure, zai yi kaza, zai yi aure. Eh, na ce ki je ki ba wa Allah zabi, ki yi haƙuri ki danne. Ya buga aka kawo kaya, ta je ta yi kaza, yana ta mamaki. Wallahi wallahi ƙarshe dai na auren yake saboda ya tsorata. Kun san me yasa? Tsoro yake cewa kar tana plan za ta kashe shi. Eh, saboda ya san ta masifaffiya, shekara da shekaru kana nan da mata masifaffiya tana haɗa masifa. Rana ɗaya za a mata kishiya, ga kishiya ga komai za a mata, kuma ta daina wannan masifa. Ba abun tsoro ba? Abun tsoro ne. Kun ga ta canza face. Da ta canza face sai aka samu mafita. Ya tsorata, ya ce ni kan baka jin wani abu ne da wannan auren? Ta ce ba na ji. Kun ga ɗaya. Na biyu, na san matan da mijinta zai aure, muna ganewa, tana business irin tana sai da royal beds ɗin nan, royal furnitures in short. Ɗakin da take ajiye kayanta, ta ajiye kaya wurin ta tara. Yana ta yi, ya ɗauki waya yayi a gabanta, ita kuma ta fito da kuɗi tana girgawa. Ya ɗauki waya ya girta, "Sweetheart, I love you, I kaza, I'm going to miss you." Ka Allah Allah nake ki zo gidan, kamar bata gan shi ba. Ya buga ya rawa. Abin duniya da ne, sai ya je wurin mamanta. Sai ya ce wa mamanta, ni wannan yarinyar naki kaman ba ta da zuciyar ɗan adam. Yaya ko kishi ma ta nuna tana so na, zan yi auren nan komai bata ce ba, kaza kaza. Mamanta ta kira ta, ta ce mata dan Allah ko na ƙarya ki? Ta ce mama ba zan yi ba. Idan dai don ne, ta ce mama ba zan yi ba.
Aka buga, da ya zo ya ba ta haushi mana, sai ɗakin da ake sayar da kayan, sai ya ce mata, ki kwashe kayan ki da kike sayarwa wannan ɗaki, zan yi amfani da ɗakin. Ta ce masa to. Da ya tafi, ta yi kuka, ta rasa yadda za ta je, ta kira yarta a Kano. Sai yar sai ta ce mata, in kayan zai ɗauki tirela, ki sa shi a ki bayar kawai a kawo mu. Aka kwashe, kafin ya dawo an clearing ɗaki, an kulle. Ya ga wannan bai yi ba, sai ya ƙwace wayanta. Wannan ne ta kira namiji kenan ai. Ke kuma baki da wayo, kullum kina bashi fuska ɗaya, ajiye waya ki ɗauka. Me zaki da wayansa? Kabarinsa daban, naki daban. Ya je in ya ga dama ya tara duk karuwan duniya, ya je ta zina da su. Kabarin ki daban, nashi daban. Wallahi idan an je, ke zaki fuskanci Ubangiji shi kadai. Ya je can ya tara abin da ya dame shi, ta ran da Allah ya tona masa asiri zai ji da wannan. So shi ne problem din. Shi ne ke kin san ke ba yar iska ba ne, kin san ke ba mazinaciya ba ne. Duk wanda ya ɗiba da zafi, ina zai kai? Amma ki masa fatan alkhairi, ki masa addu'a Allah ya yi masa. Muna ganewa? Wani case da na yi, miji ne ya santa da kishi, shi kuma kishi na burge shi, ai ta faɗa a kansa yana burge shi. Daga jaga ta buɗe waya ta yi kaza, ta buɗe, bar baku labarin nan ku ji. Namiji haka yake, idan kika bashi fuska ɗaya a rayuwa, kika bashi fuska ɗaya, to kin gama, kin cuta kanki. Idan yana anticipating ɗinki hauka zaki, ki je ki kwanta, ki ce masa sanda zuwa, ki masa gayin da bai taɓa zata, zai rikice ya ce me kike nufi? Zuciyar shi ba zai taɓa kwanciya ba. Ta saba masifa, ita ne kullun ke sa buɗe, ta buɗe waya, ita ne kullun kaza. Na ce mata, ke natsu, zai yi aure, zai yi kaza. Tana ta kuka, tana kuka, zai aure, zai yi kaza, zai yi aure. Eh, na ce ki je ki ba wa Allah zabi, ki yi haƙuri, ki danne. Ya buga aka kawo kaya, ta je ta yi kaza, yana ta mamaki. Wallahi wallahi ƙarshe dai na auren yake saboda ya tsorata. Kun san me yasa? Tsoro yake cewa kar tana plan za ta kashe shi. Eh, saboda ya santa masifaffiya, shekara da shekaru kana nan da mata masifaffiya, tana haɗa masifa. Rana ɗaya za a mata kishiya, ga kishiya, ga komai za a mata, kuma ta daina wannan masifan. Ba abun tsoro ba? Abun tsoro ne. Kun ga ta canza face. Da ta canza face sai aka samu mafita. Ya tsorata, ya ce, ni kan baka jin wani abu ne da wannan auren? Ta ce ba na ji. Kun ga ɗaya. Na biyu, na san matan da mijinta zai aure, muna ganewa, tana business irin tana sai da royal beds ɗin nan, royal furnitures in short. Ɗakin da take ajiye kayanta, ta ajiye kaya wurin ta tara. Yana ta yi, ya ɗauki waya yayi a gabanta, ita kuma ta fito da kuɗi tana girgawa. Ya ɗauki waya ya girta, "Sweetheart, I love you, I kaza, I'm going to miss you, ka Allah Allah nake ki zo gidan." Sai kamar bata gan shi ba. Ya buga, ya rawa. Abin duniya da mai, sai ya je wurin mamanta, sai ya ce wa mamanta, ni wannan yarinyar naki kamar ba ta da zuciyar ɗan adam. Yayi ko kishi ma ta nuna tana so na, zan yi auren nan, komai bata ce ba, kaza kaza. Mamanta ta kira ta, ta ce mata, dan Allah ko na ƙarya ki? Ta ce, mama, ba zan yi ba. Idan dai don ki ne. Ta ce, mama, ba zan yi ba. Aka buga, da ya zo ya ba ta haushi mana, sai ɗakin da ake sayar da kayan, sai ya ce mata, ki kwashe kayan ki da kike sayarwa wannan ɗaki, zan yi amfani da ɗakin. Ta ce masa to. Da ya tafi, ta yi kuka, ta rasa yadda za ta je, ta kira yarta a Kano. Sai yar sai ta ce mata, in kayan zai ɗauki tirela, ki sa shi a ki bayar kawai a kawo mu. Aka kwashe, kafin ya dawo an clearing ɗaki, an kulle. Ya ga wannan bai yi ba, sai ya ƙwace wayanta. Wannan ne ta kira namiji kenan ai. Ke kuma baki da wayo, kullum kina bashi fuska ɗaya, ajiye waya ki ɗauka. Me zaki da wayansa? Kabarinsa daban, naki daban. Ya je in ya ga dama ya tara duk karuwan duniya, ya je ta zina da su. Kabarin ki daban, nashi daban. Wallahi idan an je, ke zaki fuskanci Ubangiji shi kadai. Ya je can ya tara abin da ya dame shi, ta ran da Allah ya tona masa asiri zai ji da wannan. So shi ne problem din. Shi ne ke kin san ke ba yar iska ba ne, kin san ke ba mazinaciya ba ne. Duk wanda ya ɗiba da zafi, ina zai kai? Amma ki masa fatan alkhairi, ki masa addu'a Allah ya yi masa. Muna ganewa?